To Allah bai mana alfaharin cewa yana da haƙƙi a kanmu ba, mu za mu riƙa alfahari wa junanmu jama'a. Yaji mutum yana ‘yanci na kaza, yau ka duba irin wannan ƙungiyoyin na hayaniya, ‘yancin ɗan adam, ‘yancin mace, ‘yancin yara, droit des femmes, droit des enfants. Alhali duk galibi zaka ga ƙarerai ne, ba gaskiya ba ne. Allah ba gaskiya ba ne. Ba wani wanda ya isa ba ɗan adam ‘yanci sama da ‘yancin da Allah ya bashi. Babu. Ba wanda ya isa ba mace ‘yanci sama da ‘yancin da Allah da ya halicce ta ya bata. Ba wani wanda ya isa ba yaro ‘yanci sama da ‘yancin da Allah ya bashi. Allah ya gama mana komai jama'a. Ba wani ɗan adam a yau wai da zai zo da wani ƙaraurawa yana nuna wai shi zai kare. Ba ka iyawa. Ka duba zalunci yau, mahaukata za ka raga gani a cikin gari. Ɗan adam irinka mutum a irin wannan zamanin za ka ga mahaukaci yana saman shara, yana shan gwalolo, yana cin datti. Ba ka taɓa jin wani ɗan kare haƙƙin ɗan adam ya tarbi wannan mahaukacin ba mutum ba ne, mutum ne. To amma sai ɗan adam lahiyayye mai hankali a gidansu wai shine za a kare ma yanci. Ga mahaukata nan suna yawo abin tausayi, ana zina da su jama'a. Kai ga mahaukaci a unguwarku an yi zina da ita, abin tausayi. Ina 'yan kundin kare haƙƙin ɗan adam, ina suke? Yaranmu da suke haukacewa a yau ba ƙaƙƙautawa, wata irin gudunmuwa ake ba su? Babu wani zancen haƙƙin ɗan adam jama'a. Allah ka shirye mu kawai.